Ƙaryata afkuwarta. Khafidatu rafi'a, tana kaskanta wasu, tana ɗaukaka wasu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alƙiyama ke. Khafidatu rafi'a, tana kaskanta wasu, tana ɗaukaka wasu. Shi zara ba Allah yake cewa kada ka damu da girman duniya, wannan shine wani, wannan shine wani, wannan shine wani. Yace duk wannan girma a lahira duk sai a rusa shi, sabo za a yi, ga masu girma ga marasa girma. Wasu a nan sun kai ƙolo, ana ganin su wasu ne, amma ranar alƙiyama za a ga su a kaskance, wasu za a gan su kuma ba amma san su ba, amma za ga darajar su kuma addini ya ɗaga su, ayyukansu na ƙwarai sun ɗaga su. Alƙiyama ita ke wannan hafizatun, za ta sauko da wasu, za kuma ta ɗaga wasu kuma. Alƙiyama kenan, hafizatun rafi'a. Allah sai daga cikin wanda za ka ɗaga wa a cikin ranar alƙiyama. To alƙiyama ita ke wannan, za ta ƙasƙantar da wasu mutane, za kuma ta ɗaga darajar wasu mutane. A mana za ta ƙasƙantar da wasu mutane, musamman ‘yan wuta, wanda da a duniya ana ganin masu girma ne. Za kuma ta ɗaga wasu mutane zuwa aljanna maɗaukakiya, wanda a duniya in ana magana ma ba a sa su a cikin lissafi. Sannan sai Allah ya bayyana kuma a yaushe ne alƙiyama za ta kasance. Yace idza rujjatil ardu rajja, a sanda aka girgiza ƙasa girgizawa, lokacin da za a girgiza ta. Wa bussatil jibalu bassa, a lokacin da za a dandake duwatsu dandakewa. Fakanat, duwatsu za su kasance haba'an haba'an mumbassa, kamar ƙura ce abin sheƙewa. Dutse zai zama rairayi ya dinga kamar abin ƙura ce abin sheƙewa. A wata ayi ke cewa kuma wata kunin jibalu kal ihnin manfush, kamar irin abin nan in an kaɗa wato auduga ko za ka tana tashi haka, ba ta da, tana tashi kawai da saboda mai ba ta da wani nauyi. To haka duwatsu za su kasance a wannan lokaci. To a wannan lokaci Allah ya ce wa kuntum, ko kuma mutane a sannan, a sanda alƙiyama ta zo, a zuwa da talata jama, wato jama sunfi sunfi ne, kaso ne guda uku. Za ku kasance kaso guda uku, ga kaso kaza, ga kaso kaza, sun wato kaso kaso har guda uku, ko ƙungiya ƙungiya guda uku. Su a waɗannan ƙungiya sai Allah ya fara bayani, ya ce fa ashabul maimana, akwai ma'abota dama, ɗan aljanna kenan. An kira su ma'abota dama domin za su karɓi littafin ayyukansu a hannun dama, wanda ayoyi da yawa sun nuna haka siffa ce ta yan aljanna. Kuma an kira su ma'abota dama domin a maimana, ma'ana aljumni kenan, albarka kenan, ma'abota albarka. An kira su ashabul maimana domin ma'abota albarka. Da kuma wasu dalilai da Allah da wasu malamai suka ambata. Allah ya ce ma ashabul mash'ama, ma ashabul mash'ama, wato mamaki girman ma'abota dama. Ko ka san girma da matsayi na ma'abota dama? Wana ne a ta'ajjub, ma'ana ko ka san girman wato sha'anin ma'abota dama kuwa? Ma'ana ba ƙananan mutane ba ne ba, ba ƙaramin al'amari ba ne ba a shekara daga cikin ahalin dama. Wa ashabul mash'ama, kaso na biyu shine ma'abota hagu, ko kuma mash'ama ma'abota tsiyata, daga ashu'um kenan. Maimana ma'abota dama, ma'abota albarka. Wa ashabul mash'ama ma'abota hagu kuma ma'abota tsiyata, za su karɓi littafinsu a hannun hagu. Ma ashabul mash'ama, mamakin taɓewar ma'abota hagu. Wato kai mamaki ko ka san taɓewar su kuwa. To wannan nabi ke.
Sai mu kuma sai ce wasabiquna sabiquna. Kaso na uku kuma akwai marigaye marigaye, ma'ana akwai masu rigen geto, akwai masu rigen geto, wato wanda za su riga kowa shiga aljanna. Su ne masu rigen geto, su ne suke rigen geto wajen aikata aikin alheri, su ne masu rigen geto wajen kyawawan ayyuka. Duk wani aiki na alheri za ka same su ne a kan gaba. In ana maganar biyayya ga Allah, su ne a kan gaba. In ana maganar menene, su ne a kan gaba. Ma'ana 'yan gaba-gaba wajen biyayya ga Allah, ko ka ce masu rigen geto wajen biyayya ga Allah. Ula'ika al-muqarrabun. To waɗannan na uku, ula'ika su ne makusanta Ubangiji, ma'ana sun fi kowa kusanci da Ubangiji. Domin dama su aljanna su ma tana ƙarƙashin al'arshin Allah, makusanta Ubangiji ke. Fi jannatin na'im, za su kasance a cikin aljannatai na ni'ima. To a nan Allah sai ya fare mana bayani, wato su waɗannan na uku, wasabiquna sabiquna, saboda su suka kowa daraja, su suka kowa matsayi, sai aka fara da su. Amma da aka zo bayani aka faɗi ‘yan dama da ‘yan hagu da kuma su ko, amma yanzu za a yi bayanin wa su za a fara yin bayani, za a yi bayanin irin aljannarsu da irin su wane ne waɗannan da irin aljannar da Allah zai ba su. Sai an gama, sai kuma a zo a yi mana bayanin ashabul maimana, ma ashabul maimana, sullatun min al-awwalin wa sullatun min al-akhirin. Wannan su ma za a zo a yi bayanin su. Su ne wanda Allah ke cewa la yasma'una fiha lagwan illa ta'sima illa qilan salama salama wa ashabul yamin ma ashabul yamin fi sidrin makhdud wa talhin mandud. To sannan kuma a ƙarshen wannan sura shi ma za a ƙara yin bayani. To amma sai aka ƙara da bayanin wa as-sabiquna sabiquna al-muqarrabuna, wanda suke makusanta Ubangiji, wanda yake suna da kusanci da Allah, wanda ko a duniya in suka ce ayi Allah zai yi, in suka ce ba su so mutum zai yi ba.
Allahu Akbar.
Da akwai bayan Allah wanda Allah ya musu irin wannan, irin su ne idan mutum ya taba su ko sai game da fushin Allah. Eh, bisa ga zaka bayan Allah kullum abin da suke mana nasiha, kada kasance mai wulaƙanta mutane. Kana ganin wani, kana ganin sa haka haka, ka haddace Qur'ani, ka haddace hadisi, ka amma wala ya fika wajen Allah baka sani ba. Kana taba shi ko sai ka shiga uku. Wata ran maka nemi hadda ka rasa. Wallahi wallahi, Allah kiyaye mu ko. Eh, ai Allah ina da bayin to makusanta Allah. To Allah ce su waye waɗannan? Sai aka ce sullatun minal awwali, jama'a ce, sullatun wasu jama'a ne, minal jama'a ce masu yawa, minal awwalina daga mutanen farko, wa qalilun minal akhirina, jama'a ce yan kaɗan daga mutanen ƙarshe. Anan fa ake yi.
Na'am. Allahu Akbar.
An ce muqarrabuna a mutanen farko suna da yawa, amma a mutanen ƙarshe ‘yan kaɗan ne. To shine nan malamai suka ke cewa su wane ne mutanen farko ɗin, su mutanen ƙarshe ɗin? Kaga wannan al-muqarrabuna ko? To a karatunmu na gaba za mu zo kuma ana bayani su kuma ashabul maimana, za a ce sullatun minal awwalina, suna da yawa daga mutanen farko, wa sullatun minal akhirina, suna da yawa a mutanen ƙarshe. Ma'ana ɗan aljanna kenan second class, amma ɗan aljanna first class aka ce a mutanen farko suna da yawa, amma kaɗan ne a mutanen ƙarshe. To tambaya shine su waye mutanen farko, su waye mutanen ƙarshe? To tambaya a taƙaice a nan shine, idan ka ce wannan magana ana magabaki dai ana magana ne akan al'ummar manzon Allah, to ma'ana ana nufi kenan mutanen farko shine zamanin annabi da abin da ya ɗan taho kenan ko? Zamanin ƙarshe kuma mu kenan ko? An kace al'ummar manzon Allah, an kace kuma kana nufin al'ummar duniya ga baki ɗaya. To mutanen farko Shine tun daga Annabi Adamu zuwa zamanin manzon Allah. Mutanen ƙarshe shine al'umman manzon Allah. Kuma wannan tafsirin na biyu shi ya fi ƙarfi. Cewa mutanen farko ana nufin tun daga zamanin Annabi Adamu har zuwa zamanin manzon Allah. Kuma abin da yasa za ka ce ba al'umman manzon Allah kaɗai ake ba, in ana magana alƙiyama, mutane ya zan kanci ranar alƙiyama da wa ake? Mutanen duniya ga baki ɗaya. Kuma a farkon ayan mai Allah ya ce wa kuntum, ku al'umma azwajan talata. Saboda ana nufin duk al'umma. Tafsiri wanda ya fi inganci, mutanen farko shine mutanen tun zamanin Annabi Adamu zuwa zamanin manzon Allah. Daga zamanin manzon Allah kuma mu ne al'umma ƙarshe. Me yasa? Saboda ayoyi da hadisai haka suke nuni. A wani aya, a wani hadisi ma, kamar hadisin da yake magana kan sallar juma'a, cewa antumul akhiruna, ku ne ƙarshen al'umma. Hadisai da yawa suna kan cewa mu ne ƙarshen al'umma, al'ummar ƙarshen zamani, annabin ƙarshe manzon Allah kenan, al'ummar ƙarshe. To amma abin tambaya, to ta yaya za a ce al'ummar mutanen farko su fi al'ummar manzon Allah muqarrabuna? To a nan in ka tsaya kai lissafin zai bayyana maka. Babu wata al'umma da suke da muqarrabuna irin al'ummar manzon Allah. Amma in aka tara dukkanin annabawa da manzanni, to za su fi al'umma, in aka tara su baki ɗaya za su tsara ma a cikin al-muqarrabuna. Ta yaya? Su waye suka fi kowa girma a wajen Allah? Annabawa. Annabawa nawa ne? 100,000 da 24,000. Wayannan annabawan za ka same su a cikin wannan al'umma? To ga inda littafin yake. Saboda haka idan ka ce al'ummar annabi Nuhu, dama ba za ka rasa da al'ummar manzon Allah ba. Al'ummar annabi Hudu, al'ummar annabi Isa, al'ummar Annabi Musa, duk ba za ka rasa da al'ummar manzon Allah a yau muqarrabuna. Amma idan ka haɗe su ga baki ɗaya, to muqarrabuna suna iya za su ƙara al'ummar manzon Allah. Saboda me? Saboda yawan annabawan da suke. Domin duk annabawan Allah suna daga cikin me? Muqarrabuna. Sannan waɗannan annabawan nan, a cikin annabawan nan kuma kowane annabi yana da sahabbansa wanda suka yi imani da shi, suka taimaka masa wajen taimaka addinin Allah. Yanzu waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu ɗin nan suka tsira a cikin ruwa, ba muqarrabuna ba ne ba? Yanzu al-hawariyun wanda suka taimaka annabi Isa ba muqarrabuna ba ne ba? To ka ɗauko duk waɗannan annabawan 100,000 da 70,000 da 100,000 da 24,000, yawan waɗannan annabawan, ka ɗauko kuma waɗanda suke sahabbansu, sannan kuma ka ɗauko kuma ahalinsu, zurriyarsu, ahalin gidansu da suka yi imani da su. Sannan kuma kowace al'umma ana samun waliyai can da can. Tunda manzon Allah ya ba mu labarin waliyai daga cikin magabata, irin su Jurayju, irin su kaza, irin su kaza. Kuma daga cikinsu akwai annabi ya ba mu labarin wasu al'ummomin da aka dinga kawo su, aka dinga sai a ɗauko ɗaya a da shi a sa masa zarto a kansa, a ce ko ya kafirce, ya ce zai kafirce ba, haka za a dinga yanka shi da zarto sai a raba shi guda biyu. Kuma ɗan uwansa yana kallo, haka shi ba za a ɗauko shi, amma ba zai ba addinin Allah ba. Wayannan suna nan da yawa a cikin al'ummomi. To an ka haɗo su, za ka san cewa ka haɗa su za su haura al'umma ta ƙarshe a cikin muƙarrabuna. Amma abin da ya sa mutane suke so su fahimci wannan, kada mutum ya ce al'ummar manzon Allah ce fiye, tabbas al'ummar manzon Allah ce fiyayyen al'umma. Kuma al'ummar manzon Allah su ne rabin 'yan aljanna. Su ne rabin 'yan aljanna. Haka manzon Allah ya faɗa cikin hadisi. To amma in kana maganar muqarrabuna, tunda annabawa sun, in kana magana kowace al'umma, to al'umma manzon Allah ta fi. Babu wata al'umma da take da yawan muqarrabuna, take da yawan 'yan aljanna irin al'ummar manzon Allah. Amma in ka haɗe dukkanin annabawan gabaki ɗaya, to muqarrabuna suna iya kun al'ummar manzon Allah, musamman idan ka ɗauki ma adadin annabawan ma kaɗai. Adadin annabawan ma kaɗai, banda kuma waliyai waɗanda suke cikin wannan al'umma.
Yanzu kada ko irin su Luqmanul Hakim ba annabi ba ne ba, amma yana daga cikin waliyai na wancan al'umma. Ka ɗauko irin su abin nan Zulkarnain, an gane ko, irin su Khidr, ko in ka ɗauke shi akan annabi ne ko ka ɗauke an ka ɗauke akan salihin bawa ne, duk suna daga ciki. To magana ne ya kan cewa mukarrabuna shine wato kaɗan ne, ma'ana an ce kaɗan ba su kai yawan waɗanda suke sauran al'ummomi ba. Ya ce wa qalilun min al-akhirin. Amma kuma magana a wasu kuma, amma a kuma ka ɗauko wannan ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim, waye maksud mai bayan Allah, Allah ya fita cikin alqur'ani, ulaika alladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Wayannan su ne mai abin nan ko. To kada ko minan nabiyina a cikin al'ummar nan mutum ne annabi ɗaya ne, sauran al'ummar kuma annabi nawa ne? 124,000. Ka ɗaya kenan ko? Ka ɗauko siddiƙai wanda kuma Allah ne san yawan su a cikin wancan al'umma, Allah ne san yawan su a cikin wannan al'umma. Ka ɗauko shuhada, ko a shuhada na wancan al'umma za su yi saboda mai annabawa nawa ne suka yi yaƙi? Wa ka ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima ko wa abuna wa ka ayyin min nabiyyin qutila ma'ahu ribbiyuna kathirun, aka kashe da yawa daga cikin su. Allah ce annabawa da yawa qutila ma'ahu ribbiyuna, mutane na Allah wanda suke tare da annabin da yawa an karkashe su a cikin yaƙi kafin al'ummar manzon Allah. Kaga ko a shahidai kenan shuhada'un suna iya fin shuhada'un wannan al'umma. To saboda haka da Allah ya ce wa qalilun min al-akhirina, kaɗan ne a cikin wato al'umma ta ƙarshe. Ala sururun mawduna, waɗannan mu'asabiquna suna kan gadaje mawduna wanda aka yi su na dinari. An ce mawduna mana suna zaune akan gadaje wanda yake na dinari, an musu dajiya da yakutu da lu'ulu'i. Domin mawduna kamar da Abdullahi bin Abbas ya faɗa shine ma'ana waɗanda suke an gina su da dinari. Muttaki'ina alaiha, suna kishingide akan irin waɗannan gadaje na alfarma. Mutaqabilina, suna kallon juna, ba wanda yake kare wani, ba ka da ka kare ni ba a kare ba, mutaqabil. To wannan ga kai mu na gobe na baya duk za mu ji Allah sai ta mana bayanin waɗannan kafin